Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren tagwaye, kashi na 5. Bayan an kammala wannan, Dadi ya shiga gida da sallama, su duka a falo ya tarar da su zaune. Momi ce ta amsa sallamar. Hassana ta ce, "Dadi, sannu da dawowa." Yauwa, ya amsa. Husaina kuwa, Dadi na shigowa jikinta ya fara kirma, don wani masifaffen tsoron shi take yi. Cikin muryar tsoro ta ce, "Dadi, sannu da zuwa." Wani matsiyacin kallo ya watsa mata, sannan ya wuce ɗakinsa ba tare da ya amsa sannu ɗin da ta yi mishi ba. Can bayan minti 5 ya fito ya kalli Husaina, "Ki shirya yanzu, ina so zan fita da ke, kuma minti 30 na baki. Kina ji na?" "Ina ji, Dadi," ta faɗa tare da miƙewa ta nufi ɗakinsu, jiki na kyarma. Dadi kuwa fita ya harabar gidan, a waya ya kira Jabir. "Ya masu aikin nan, sun kammala kuwa?" Ya tambaya. Cikin ladabi Jabir yake magana, "Eh Alhaji, sun yi kusan minti 15 ma da gamawa." "Sun haɗa komai dai yadda ya kamata ko?" "Eh, sun haɗa komai, two bedroom ne da falo biyu, sai kicin, ba abin da ba a zuba ba na buƙata."
Ok, to an jima ka shirya tarbar amaryarka. Kasa magana Jabir ya yi, saboda kunyar Alhaji da yake ji.
Ba su daɗe da kammala waya ba, wata haɗaɗɗiyar mota ta yi fakin ƙofar gidan. Sannan wasu maza suka riƙa jiro akwatuna suna shigowa da su. Sai da suka shiga da guda 10 manya-manya. Sannan suka yi ma Jabir bayani. Alhaji ne ya ce a kawo kayan amarya ne. Mamaki ne ya hana Jabir magana, don shi har ga Allah ya yi niyyar haɗa wannan kayan, amma Alhaji ya hana shi haɗa komai. Da misalin ƙarfe 5 na yamma, Husaina ta fito cikin shirinta, sanye take da riga da zani ɗinkin simple atamfa brown color. Haka takalmin ƙafarta ya yi kala da kayan jikinta, sai ƙaton hijab da ta sanya. A hankali take takowa har zuwa gaban dadinsu. Cikin ladabi ta ce, "Na shirya, Dadi." "Ok, mu je ko?" Ya faɗa yana nuna mata ƙofa. Ganin tana tafiya a hankali kamar kazar da ƙwai ya fashe ma a ciki, ya sa Dadi ya yi gaba ya zauna a mota yana jiran fitowarta. Fara fitarsa ya ba Husaina damar yin magana, "Momi, wai ina za mu?" Momi ta ce, "Kin tambayi kaza hanyar rafi? Ni kaina da kike gani ban san me ke wakana ba. Ni dai kawai abin da na sani, na ga tunda Alhaji ya tashi yau yake ta hidima, ko zama ya ci abinci bai yi ba." Hassana da ke zaune ta ce, "Allah dai ya sa alkhairi ne. Ni kaina ina mamakin yadda Dadi ya ce Husaina ta shirya su fita ba tare da ni ba. Alhalin na san ko ina tare muke zuwa." Momi ta ce, "To wannan abu dai Allah kaɗai ya sani. Ki yi sauri ki bi shi, kada kuma ya ga kin ɓata mai lokaci." Juyawa ta yi ta fita daga falon ba tare da ta ƙara yin wata magana ba. A mota ta iske Dadi zaune yana jiran fitowarta. Gidan gaba ta nufa da niyyar ta shiga, har ta kama murfin motar za ta buɗe. Dadi ya watsa mata wani matsiyacin kallo. "Koma baya." Jiki na kirma ta koma ta buɗe bayan motar ta shige. Sannan Dadi ya tayar da motar. Malam Bala ya buɗe musu gate yana ɗaga musu hannu. Suka ɗau hanya, sannan ya maida gate ɗin ya rufe. Ya koma kan ɗan bencinsa ya zauna yana cewa, "Gaskiya Alhaji ya iya maganin ɗan iska. Wato yarinyar nan wallahi da Alhaji bai yi saurin aurar da ita ba, sai ta ɗauko mai abin kunya. Ko da yake ban sani ba shin ita ce ko ba ita ba ce, oho, ba ni gane su." Rediyon shi ya jawo ya kunna, ya ci gaba da sauraron abin shi. Dadi kuwa ba inda ya zarce da Husaina sai unguwar Dutse da ke Malali Quarters, inda nan tanƙamemen gidan Jabir yake. Bakin gate ya yi hon, da sauri mai gadi ya buɗe mishi ciki, ya shiga ya ajiye motar shi inda aka tanada don ajiye motoci. Fitowa ya yi, sannan ya umarci Husaina da ta fito ita ma. Ba musu ta fito. Tun da suka shigo gidan take yaba kyan gidan. Sai kuma yanzu da ta ƙara ganin shi sosai, tsarin gidan ya burge ta. A zuciyarta ta ce, "Nan kuma ko gidan waye? Amma ko gidan abokanin Dadi ne ba mu taɓa zuwa ba. Kuma saboda me Dadi ya zaɓi ya zo da ni ni kaɗai banda Hassana, alhalin duk inda za mu tare muke tafiya da ita?
Dadi ne ya tsinke mata tunaninta da take yi ta hanyar cewa, "Shigo mana." Ba musu ta bi bayan shi. Wata ƙofa ya buɗe wacce ta sada su da babban falon gidan mai ɗauke da maka-makan kujeru irin na zamani a tsakiyar falon. Gefe kuma kan wani step kujerun dining ne da ƙaton tebul ɗinsu. Daga gaba kuma inda suke facing wata ƙatuwar TV ce plasma maƙale jikin bango, sai manyan speakers. Gefensu kuma wasu kyawawan flowers ne masu ɗaukar ido. Duka kayan falon sun kasance purple color, hatta da fentin ɗakin kalarsa kenan. Dadi ya ce, "To Husaina, wannan gidan da kike gani ba na kowa ba ne face gidan mijinki." Dam gabanta ya yi wani mummunan faɗuwa. Da sauri ta ɗago ta kalli Dadi. Ganin ba wasa tattare da shi ya sa ta mai da kanta ƙasa, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Dadi ya ci gaba da magana. "Na zaɓi na aurar da ke da ki jawo min abin kunya. Saboda nan shi ne gidan mijin aurenki. Ki zauna ki bi mijinki, ki yi mishi biyayya, aljannarki tana ƙarƙashin tafin ƙafarsa. Idan kin bi shi ki samu, idan kuma kin bauɗe, wannan kuma Allah ya san hukuncin da ya tanadar miki. Saboda haka, ina mai umartar ki da ki zama mai biyayya a gare ni, ni mahaifinki da kuma mijinki, ki zauna lafiya." Nan Dadi ya mata nasiha mai ratsa jiki kafin ya yi mata bankwana ya ajiye mata bandir ɗin kuɗi na 'yan dubu-dubu. Ya ce, "Saboda idan kina buƙatar wani abu, ban ce ki matsa wa mijinki ba." Bayan tafiyar Dadi, kasa tashi ta yi daga inda ya bar ta. Tunani take, wannan wani irin aure ne Dadi ya yi min kamar auren wasa? To wai yaushe ma aka ɗaura auren? Kuma waye mijin? Ina Dadi ya samu mijin da ya yarda da aure cikin kwana ɗaya? Haka ta gama jera ma kanta tambayoyi amma ba ta da amsarsu, kuma ba ta da wanda zai ba ta amsa. Hakan ya sa ta fashe da wani irin kuka tana cewa, shi kenan yanzu na san Dadi baya ƙaunata, me na yi? Me na yi da za a yanke min wannan hukuncin? Awo, baki ma san me kika yi ba? Kuka take iya ƙarfinta babu mai rarrashinta. Sai da ta yi mai isarta sannan ta tashi. Falo na biyu ta shiga wanda shi ma ya ji set ɗin kujeru da kayan kallo, amma sai dai bai kai na farko ba haɗuwa ba. Shi kuma komai na cikinsa green colour ne. Tsayawa ta yi ta ƙare mishi kallo, sannan ta nufi wani ɗaki. Nan kuma bedroom ne wanda aka zuba mai kaya 'yan Dubai, ba ƙaramin kyau ɗakin ya yi ba. Fitowa ta yi daga nan ta nufi ɗayan ɗakin. A hankali ta tura ƙofar ta shiga. Nan ma karo ta yi da wani ƙawataccen ɗakin kwana. Shi kuma duka kayan 'yan Najeriya ne aka zuba, amma har ma sun so su fi na Dubai ɗin kyau. Bayan ta bi ko'ina na gidan ta ƙare mar kallo, dawowa ta yi bedroom ta zauna tsakiyar gado tare da rufe fuskarta da hijabinta. Take tunanin Hafiz ya dirar mata a zuciya, wani irin kuka ta fashe da shi. A zuciyarta tana cewa, yanzu shi kenan an raba ni da Hafiz, mutumin da na fi so da ƙauna akan kowane namiji. Ba zan iya zaman aure da kowane namiji ba in ba Hafiz ba. Ya zan yi da rayuwata? Haka ta ci gaba da kuka tana zancen zuci. Yanzu ni waye wanda Dadi ya zaɓa min? Anya zan iya zama da shi? Ita ko kaɗan ba ta kawo ma ranta Jabir ne wanda aka ɗaura mata aure da shi ba. Zaune take ta buga uban tagumi hannu bibbiyu. Ba abin da ke mata yawo a ƙwaƙwalwarta sai kalar salon soyayyar da Hafiz ke nuna mata. Yanzu shi kenan an raba mu, ba zai ƙara shayar da ni zumar ƙaunarsa ba? Miƙewa ta yi tsaye kamar wacce aka tsikara. Ba zai yiwu ba, ta faɗa a zahiri. Ba zan iya rabuwa da Hafiz ba, ko ana ha maza ha mata. Hafiz shi kaɗai ne namijin da zan aura in kasance cikin farin ciki. Ko waye wannan ya yi gangancin da ya yarda ya aure ni, tabbas zai san abin da ya auro ya kawo gidan shi. Momi da Hassana kuwa tun bayan fitar Dadi da Husaina suke ta saƙe-saƙe da kwancewa. Sun rasa ina Dadi za shi da Husaina ba tare da 'yar uwarta ba. Alhalin shi ne ya saba musu duk inda za su tare suke tafiya. Da sallama ya shigo falon, su duka bin shi suka yi da ido ganin ya dawo ba tare da Husaina ba. Momi ce ta yi ƙarfin halin tambayarsa, "Alhaji, ina Husaina take? Na ga ka dawo kai kaɗai kuma bayan tare kuka fita."
Tana gidan mijinta, ya ba ta amsa a taƙaice sannan ya wuce ɗakinsa. Bin shi ta yi daga baya, zuciyarta cike da mamaki. Hassana da ke zaune tana jin abin da Dadi ya faɗa, ita ma ta tashi ta nufi ɗakinsu. Tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gidan miji?" Ta faɗa cike da mamaki. Yaushe aka ɗaura auren sista ba mu sani ba? Don gashi alamu sun nuna ita ma Momi bata san da zancen ba. Salam, ta faɗa tare da dafe kanta da hannu biyu da ta ji yana sara mata kamar zai rabe biyu. Faɗawa ta kan gado tana zubar da hawaye. Cike da ɓacin rai Momi take magana, "Haba Alhaji, ban fahimci inda zancenka ya dosa ba." Juyowa Dadi ya kalle ta tare da yin wani murmushi, sannan ya ce, "Ba ki buƙatar in maimaita abin da na faɗa ɗazu, saboda ina da tabbacin kin ji ko me na faɗa." Lallai Alhaji, yanzu ka tabbatar min ba ka ƙaunar Husaina. A kan me za ka yi mata irin wannan hukuncin? Aure cikin kwana 2 kamar auren ɗiyar kara?
Haba Alhaji, kuma a matsayina na mahaifiyarta, ya ci a ce na san da maganar, amma ban sani ba, kuma ba ni da labari. Kawai sai ka tafi da yarinya ka ce wai wani ka kai ta gidan miji? Gaskiya ni ban yarda ba. Kawai ka faɗa min inda ɗiyata take in je in ɗauko ta. Idan kai ba ka son ta, ni ina son ta. Duk wannan maganganun da Momi take yi, tana yin su ne cikin ɓacin rai da ɗaga murya. Dakata Maryam, Dadi ya faɗa cikin ɗaga murya. Wannan auren na ɗaura shi kuma ya riga ya ɗauru, ba wanda ya isa ya warware shi. In ce idan yarinyar nan ta jawo mana abin kunya, zagin da za a yi min ba za a yi miki irin shi ba. Saboda haka na riga na yanke hukunci, idan kin ji hukuncin da na yi miki bai yi miki ba, za ki iya kama gabanki, hanya a buɗe take, yara kuma nawa ne, ina da iko a kansu. Tun da Dadi ya fara faɗa, Momi ke kallonsa cike da mamaki. A zuciyarta ta ce, lallai Alhaji da gaske yake kuma ba wasa a tattare da shi. Dole ni ma in bi a hankali. Cikin langabar da kai, Momi ta matso kusa da Dadi ta durƙusa gabansa. Haba Alhaji, me ya kai haka na ɓacin rai? In dai kan wannan maganar ne, insha Allah komai ya wuce. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a rayuwar Husaina. Ita kuma 'yar uwarta Allah ya kawo mata miji na gari. Amin, Dadi ya amsa tare da shigewa toilet ya watsa ruwa. Sannan ya ɗauro alwalan magariba don lokacin sallah ya yi. Ita ma Momi ɗakinta ta nufa ta ɗaura alwala ta kabbara sallah. Bayan ta gama ta daɗe kan abin sallah tana kwararo addu'a ga 'ya'yanta. Zaune take cikin ɗaki, ta rasa me ke mata daɗi a duniya. Wayarta ta ɗauko, sunan Zubi ta lalubo, sannan ta danna kira, bugu ɗaya Zubi ta ɗauka. Hello ƙawata, kin ɓoye kwana biyu. Ke dai bar kawai Zubi, idan ana sallah ba a magana. Ban gane ba ƙawata, wani abu ne ya faru da ke? Abubuwa da dama sun faru. Don a halin yanzu wayar nan da muke da ke ina gidana. Saurin tashi zaune Zubi ta yi daga kwancen da take. Ban gane gidanki ba ƙawata, gidanki ko gidanku? Gidana dai, dan Dadi ya min aure kuma yau na tare.
Aure kuma Husaina? To waye angon? Zubi ta tambaya gabanta na dukan uku uku. Kada Husaina ta ce mata Hafiz ta aura. Idan ko haka ta kasance, da ba abin da zai hana afkuwar ƙaramin yaƙi tsakaninta da Husainar. Husainar ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Wallahi ne ma har yanzu ban san ko waye mijin ba, amma ina so ki zo gobe. To shi kenan ƙawata, zan zo, amma wani unguwa ne? Na Husaina ta bata full address, sannan suka yi sallama kowannensu ya tsinke wayar. Zubi kuwa ta shiga tsananin ruɗani. Tashi ta yi tsaye ta fara kai komo cikin ɗaki. Tabbas idan har tunanina ya tabbata Husaina Hafiz ta aura, to fa sai na yi yanda na yi na raba su, ko da kuwa ta hanyar salwantar da rayuwanta ne. Ina son Hafiz, ina ƙaunarsa. Ba zan juri ganin shi tare da wata mace ba bayan ni. Wasu zafafan hawaye suka zubo daga idonta, ta sa hannu ta goge. Sannan ta nufi lokar da ke jikin gadon ɗakinta. Ta sa hannu ta fiddo kwalbar codeine ta tutule a bakinta. Ta shanye sannan ta faɗa gado tana mayar da numfashi kafin bacci ya yi awon gaba da ita. Husaina kuwa ci gaba ta yi da bin ɗakin da kallo kaɗan-kaɗan. Ta kai dubanta ga ƙofar tana jiran ganin shigowar angon nata.
Ringing ɗin wayarta ta jiyo, da sauri ta sa hannu ta ɗauka, don tana tunanin Zubi ce ta kira ta ko za ta gaya mata wani abu, amma sai ganin sunan Hafiz ta yi ɓaro-ɓaro yana yawo kan sikirin ɗin wayar. Sai da gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Bin wayar ta yi da kallo har kiran ya tsinke. Sake kira aka yi a karo na biyu, nan ma ba ta yi gigin ɗauka ba don ganin kiransa yana kayar mata da gaba. Duk da haka bai haƙura ba ya ƙara kira karo na uku. Hannunta na rawa ta daure ta danna OK tare da karawa a kunnenta. Ba ta yi magana ba sai shi ya fara magana. Baby na, kina lafiya? Shiru ta yi, duk ilahirin jikinta kirma yake, don jin muryar Hafiz kaɗai jefa ta yake cikin wani yanayi mai wuyar fassara. Magana ya ƙara yi karo na biyu. Hello baby na, ko ba kya ji na ne? Sannan ta daure murya can ƙasa-ƙasa ta ce, ina jin ka, amma kuma kika yi min shiru? Kin san kuwa yadda na damu da ke? Kin san halin da na faɗa na rashin ki da na yi kwana 2? Cikin ɗaga murya da masifa Husaina ta fara magana. Dakata Hafiz, ba ka da wani daɗin bakin da za ka yi min. Bayan ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka raba ni da abin da duk wata mace take taƙama da tunƙaho da shi a duniya. Amma ba komai, ba laifinka ba ne, laifina ne da na ɗauki yarda da na miƙa maka 100%. Ga shi yanzu ina gidan mijina ba ni da wata daraja da ƙimar da zai kalle ni da ita. Dakata Husaina, ni fa ban gane inda maganganunki suka dosa ba. Tun da ka yaudare ni ka kai ni gidanka da sunan zan gaishe da hajiyarka, ashe da wata manufar ka kai ni don ka keta min haddi. Ji ta yi ana doka sallama daga falo, hakan ya sa ta yi saurin kashe wayar baki ɗaya ta tura ƙarƙashin filo, sannan ta yi saurin janyo hijab ɗinta ta rufe fuskarta da shi. Ji ta yi an nufo ɗakin da take, hakan ya sa faɗuwar gabanta ya yawaita. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya faɗa tare da ƙarasuwa cikin ɗakin ya zauna bakin gado. Ko da jin muryar, kunnenta ya tabbatar mata da ta san me wannan muryar. Jin ƙamshin turarensa ya daki hancinta, ya ƙara tabbatar mata da ta san ko waye. Saurin buɗe lulluɓin da ta yi ma fuskarta ta yi don tabbatar ma da idanunta abin da take tunani. Tana buɗewa kuwa suka yi ido huɗu da Jabir. A firgice ta nuna shi da hannunta tana faɗin, Jabir, dama kai ne mutumin da ya min yankan ƙauna, ka raba ni da wanda nake so, ka sa Daddy ya min aure irin na ɗiyar wasan yara, aure cikin kwana 2? Bayan na daɗe da sanar maka ina da wanda nake so ba kai ba, to ina mai tabbatar maka sai ka yi da na sanin aurena da kai. Idan ka yi ne don farin cikin rayuwarka, ni kuma ka baƙanta min rayuwata, to wallahi kai ma zai zame maka baƙin ciki a gare ka. Haba Husaina, ban yi haka don in baƙanta miki ba, kuma da ba ni son ki ba zan aure ki ba. Ina so ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara ce a gare mu, kuma mu yi fata Allah sa ta zamar mana alkhairi a rayuwarmu. Wani irin kuka ta fashe da shi don tunawa da ta yi ba ta fa da wata daraja da ƙima da sauran mata ke da ita, ballantana ta yi ma Jabir wulaƙancin da ta ga dama. Abin da ya fi kawai ta ba da kai bori ya hau, sannan ta yi biyayya ta zauna lafiya ko Allah zai sa ya rufa mata asiri. Goge hawayenta ta yi ta ce, to Allah ya shige mana gaba, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi cikin wannan zama namu. Jabir ya amsa da amin har cikin ranshi, ya ji daɗi da kuma mamakin sakkowar Husaina haka. Daga nan ya umarce ta da su gabatar da sallah su gode ma Allah kamar yadda addini ya tanada. Ba musu ta nufi toilet ta ɗauro alwala, sannan shi ma shiga ya ɗauro tasa alwala suka gabatar da sallar nafila. Bayan sun kammala, ya daɗe yana kwararo musu addu'o'i kafin su shafa. Sannan ya ɗauko ledar da ya shigo da ita ya ajiye a tsakiyar kafet ɗin da ke malale a bedroom ɗin. Da kanshi ya nufi kicin ya ɗauko musu plate da cup. Gasasshiyar kaza ce guda uku ya baje kan tire tare da fresh milk da Five Alive. Juyowa ya yi ya kalli Husaina wacce take a takure. Duk inda ya yi, bin shi kawai take da kallo. A zuciyarta kuwa tunanin abin da zai biyo baya take yi bayan Jabir ya kusance ta ya ji ta ba cikakkiyar budurwa ba. Wasu guntayen hawaye suka zubo a idonta, ta yi saurin sa bayan hannunta ta goge ba tare da Jabir ɗin ya lura ba. Jabir ɗin ne ya maido ta daga dogon tunanin da take ta hanyar matsowa kusa da ita. Bismillah gimbiya sarautar mata. Na san dai kina jin yunwa, ya kamata a ce kin ci wani abu kafin ki kwanta. Kaɗa kai Ta yi kawai kamar ƙadangaruwa. A'a, ni ba na jin yunwa. Ban yarda ba gaskiya, da ganin wannan cikin ya daɗe rabonsa da abinci. Ya faɗa tare da kai hannunsa kan cikinta. Tura hannun nashi ta yi, ni fa ba na jin yunwa. To na ji ba kya jin yunwa, amma ban yarda ki ƙi cin komai ba. Kawai dai ina jin sarautar taki ce ta motsa, uwar gida sarautar mata, ya faɗa cikin tsokana. Hannu ya sa ya yago naman ya nufi bakinta da shi, da niyyar ya bata, ta yi saurin kau da kai. Haba Husaina, bai kamata a ce kin ƙi karɓar komai ba. Idan kika yi haka ni kam ba zan ji daɗi ba. Don Allah ba don ni ba ki taimaka ki karɓa. A hankali ta juyo ya fara bata a baki. Sai da ya tabbatar da ta ƙoshi sannan ya zubo fresh milk. Nan ma da ƙyar ta shanye kwaf ɗaya. Shi ma sama-sama ya ci naman kajin. Sannan ya kora da lemu. Ɗakinsa ya nufa, ya cire kayan jikinsa ya faɗa toilet ya sheƙa wanka. Husaina kuwa tana ganin fitar shi ta nufi wardrobe ta buɗe ta ganta maƙare da kaya. Ba ta yi mamaki ba don Dadi ya faɗa mata babu abin da ba a tanadar mata a gidan ba. Wata fitinanniyar rigar bacci ta ɗauko, wacce za mu iya kira akwai ko babu, ta sanya, sannan ta bi duk ilahirin jikinta ta feshe da sassanyen turare, sannan ta bi lafiyar gado ta yi kwanciyarta ba tare da ta rage hasken ɗakin ba, kuma ta yi haka ne don tana jin tsoro, gani take kamar idan ta kwanta a duhu wani abu zai same ta, ta saba kullum tana jin motsin Hassana kusa da ita. Yau gashi za ta yi kwanan kaɗaici, don ta ga alamar Jabir ba nan zai kwana ba, tun da gashi ya tafi gudan ɗakin ya bar ta. Da wannan tunanin bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Sanye yake da vest da shatnika farare ƙal, jikin shi sai tashin ƙamshin turarensa yake mai suna Story of Love. Ɗakin ya nufa. Ganin ɗakin da haske ya tabbatar mai da Husaina ba ta yi bacci ba. Da sallama ya shiga, jin ba ta amsa ba ya sa shi dubawa ko ba ta ɗakin. Can ya hango ta kwance kan lafiyayyen gadonta tana sharar bacci hankalinta kwance. Ƙarasa shiga ya yi cikin ɗakin sannan ya maida ƙofar ya rufe. Kafin ya isa gare ta ya ƙare mata kallo. Yanda rigar baccin jikinta take shara-shara ba abin da bai bayyana ba na surar jikinta. Take ya ji wata matsananciyar sha'awarta ta kama shi. Rage hasken ɗakin ya tare da kunna musu fitila mai sauƙin haske. Ya haye gadon ya rungumo ta gaba ɗaya jikinsa. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Auren Tagwaye. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo nake muku barka da warhaka.